بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 53 a cikin wannan littafi, a inda za mu tashi a hadithi na 91 a nuskha ta hadithin Thabit ibn Aslam al-Bunani. يقول المؤلف رحمه الله: عن ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إني لا آل أن أصلي بكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا. قال ثابت: فكان أنس يصنع شيئا لا أراكم تصنعونه، كان إذا رفع رأسه من الركوع انتصب قائما حتى يقول القائل قد نسي، وإذا رفع رأسه من السجدة مكث حتى يقول القائل قد نسي. Malaci an karɓo daga Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala Anas ya ce, inni la alu bikum, ni bazan taƙaita muku ba, an usalliya bikum, wajen in yi muku sallah, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusalli bina, kama yadda manzo Allah tsira da minci Allah ya ƙara tabbata gare shi ya kasance yana sallah da mu. Ma'ana ba zan gajarta ba, ba zan nuna kasawa ba, ba zan kasa yi muku sallah ba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana muna sallah, yana muna limanci. Qala Thabit, Thabit ibn Aslam ya ce, fakana Anasun yasna'u shay'an, Anas sai ya kasance a cikin sallar shi yana aikata wani abu, la arakum tasna'unahu, wanda a yau ku mutane ba ni ganin kuna aikata wannan abin da Anas ya kasance yana aikatawa. Wanda lokacin da Anas yake aikata wannan abin cikin sallah, ma'anar wannan shine yana yin abin da Annabi ya kasance yana yi ne sallallahu alaihi wasallam. Dan Anas ya gayi cewa ba zai nuna kasawa ba, ba zai takaita ba, ba zai nuna rishin iyawa ba ko ya nuna gazawa a wajen yi ma mutane sallah irin yadda Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Sabit sai ya ce, kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', Anas ya kasance idan ya ɗago kanshi daga ruku'i, intasaba, zai kahu, qa'iman, a tsaye, Idan ya taso daga ruku'i ba zai je ya yi sujada ba kai tsaye, sai ya tsaya ya kahu a tsaye, ya jima a tsaye, hatta ya kula alƙa'il, har mai cewa kan iya cewa qad nasiya, ko wataƙila Anas ya manta cewa ya taso daga ruku'i ne za ya je sujada. Tunda asali abin da aka saba shine kahin ka yi ruku'i bayan karanta Fatiha ka tsawaitar da sallah. Wannan kamar yadda hadisi ya gabata a baya cewa sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen tsayuwa da wajen zaman tahiya su ne suka yi tsawo. Da haka idan Anas ya taso daga ruku'i yakan jima a tsaye har mai cewa kan iya cewa ma ko Anas ya manta ne. Wa idha rafa'a ra'sahu, idan Anas ya ɗago kanshi mina sajdati, daga sujada ta farko kahin ya je yayi ta biyu, makasa, zai zauna ya jima, hatta ya ƙula alƙa'ilu, har mai cewa kan iya ce kad nasiya, watakila Anas ya mance ne, tahiya ce yake ko abin da ya kama da wannan. To wannan gaɓoɓin guda biyu suna ɗaya daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Anas ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yakan tsawaitar da su. To amma kaga Sabit yana cewa mutane ba su nan gai, wannan kuma a lokacin tabi'ai ne. To ballantana a yau wanda bayan wannan lokaci na tabi'ai yanzu an samu sama da shekara 1000 kenan, kaga an ƙara manta al'amarin, illa man rahima rabbuk. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi cikin Kitabul Azan, babu at-tamanina hina yarfa'u rasahu min ar-ruku, da kuma babu la yaftarishu dhira'ihi fi sujud. Al-Imam Muslim Abul Hajjaj, Abul Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ya rawaito wannan hadisi da cikin Kitabus Sala, babu i'tidali arkanis salati wa takhfifiha fi tamam, kamar yadda malamai suka sanya wannan babi ne. Marwaicin wannan hadisi shine Thabit al-Bunani. Thabit ɗin nan al-Bunani shine Thabit ibn Aslam al-Bunani al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci, daga cikin manya-manyan tabi'ai. Shi yasa a cikin tarjamar shi Imam Zahabi yake cewa al-Imamul Qudwa Shaykhul Islam, babban limami ne wanda ake kwaikwayo da shi, dattijon musulunci ne, Abu Muhammad al-Bunaniyu maulahu al-Basri. Kuniyar shi ita ce Abu Muhammad, sannan al-Basri ɗan garin Basra ne. Sunan mahaifin shi Aslam, yana ɗaya daga cikin manya-manya kibaru tabi'in, manya-manyan tabi'ai. Abidun zahid, mutum ne mai yawan ibada kuma yana da taka tsantsan da duniya. Yana da yawan ibada, yana da taka tsantsan da duniya. Bakar Almuzani yake cewa man arada an yanzura ila a'badi ahli zamani falyanzur ila Thabit Albunani. Yace duk wanda yake so, yana mutanen zamanin shi magana, yace duk wanda yake so ya ga wanda ya yi mutanen zamanin shi yawan ibada sama da kowa, yana da ibada mai yawa, to ya kalli Thabit ibn Aslam al-Bunani. Idan ka dubi Thabit a wannan zamanin, to ka zo ƙarshen ganin masu yawan ibada. Shi yasa Imamu Zahabi yana daga cikin abubuwan da ya siffantar da shi, ya ce wa kana min a'immatil ilmi wal amal, yana ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori a ilimi da kuma aiki da ilimin. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ilimin mutum ya yi albarka, sannan kuma mutum ya samu albarka cikin rayuwar shi. Abubuwa guda biyu, duk ɗalibin ilimi idan ya kula da waɗannan abubuwa guda biyu, ko mu ce abubuwa guda uku, idan ka kula da su, to babu ko shakku da izinin Allah ilimin ka za ya albarka. Na farko, al-ikhlasu fil ilm. Al-ikhlas, mutum ya zamanto iliminka, kana harkar iliminka ci gaba ɗaya Ibadun da kake yi, da'awar da kake yi, karantarwar da kake yi, karatun da kake yi, na farko kana da ikhlasi. Na biyu, al'amalu bil ilm, aiki da ilimi. Aiki da ilimi, bayan fa'idar da za ka samu ta kyautata alaƙa tsakaninka da Allah da kuma fa'idar samun kusanci ga Allah, to kuma wannan zai sauƙaƙe ma har da ce ilimin. Don duk hadisin da ka yi aiki da shi ko ayar da ka yi aiki da ita, to ba za ka sake manta ta ba. Shi yasa idan ka karanta tarihin magabata, za ga suna kula da wannan babin sosan gaske. Al'imamu Ahmad, Imamu ahli sunna wa Shekul Islam, yana cewa bai taɓa jin wani hadisi daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallama face sai ya aiki, sai ya aikata wannan hadisi ɗin. Duk hadisin da ya ji, in dai hadisi ne wanda kai ɗan adam an nemi kai aiki da shi, to Imamu Ahmad sai ya aiki da wannan hadisi. Ya ce hatta annani, ya ce har ya kai inda shi al'imamu Ahmad ya samu labari, ya samu hadisin da ya zo mai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hudda ƙaho. Lokacin da ya hudda ƙaho, sai ya ɗauki dinari ya ba wannan wanzamin da ya hudda mai ƙaho. Ya ce shi ma lokacin da ya samu wannan hadisi, sai ya je nemo wanzami ya yi mai ƙaho, kuma ya ɗauki dinari ya ba da. Ba wai buƙatar ƙahon gare ba kawai, a dan ya karanta a haka a hadisi haka Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama, shi yasa shi ma ya je aikata haka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ilimin ka ya albarka. Kuma hasili hatta haɓakar ilimi, samun yawan ilimi da fahimta, wallahi yana da alaƙa da ikhlasi da yawan ibada. Duk lokacin da kake da ikhlasi da yawan ibada, za ga duk abin da ka zo kana karantawa, Allah zai dinga haskaka ma. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In dai kana da taqwa, kana da jin tsoron Allah, to Allah zai haskaka ma rayuwarka. Za ka tantance abin da yake shine daidai daga abin da yake shine kuskure. Za ka samu sauƙin fahimta, sauƙin harda da abin da ya kama da wannan. Amma kawai kana karanta, kana zuwa ka aje, kawai kana jibge littafai, ka tara Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, abin da suke karantarwa gabas, kai kuma kana yamma, ba yadda za a ilimin ka yi albarka. Babu yadda za a yi ilimin mutum ya albarka. Abu na uku da ke sa albarka ta ilimi, wanda idan ka kalli tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da magabata da suka biyo bayan su da kyautatawa, shine karantarwa. Malamai sukan ce zakatul ilm, zakka ta ilimi, shine ta'limuhu linnas, karantar da shi ga mutane. Duk lokacin da kake karantarwa, to iliminka ya yi bunƙasa. Sannan wanda kake karantarwa din ba zai fa'idantu da karatun ba ma kamar yadda kai za ka fa'idanta da shi. Saboda kaddara kana da ɗalibi guda biyar, kowanne daga cikinsu yana karatun Umdatul Ahkam, wannan ya zo ka bika mai wancan, ya zo ka bika mai wancan. Yawan maimaita hadisan nan, ka bika ma wannan, ka bika ma wancan, shi ke sa ga har an waye gari hadisan sun zauna a cikin kwakwalwarka. Sai a ce wane ya hardace Bukhari. Shi ya za ga malaman zaure, za ka ji an ce malam wane ya hardace Muktasar. Wani lokaci ba zama ne ba haka yana harda Muktasar ɗin, yawan karantar da shi ne. Wannan ya zo ya bika mai, ya yi shekara 10, 15, 20, 30 yana karantar da Muktasar, yana karantar da Risala, har a waye gari duk bakin da za ka sha ya hardace shi a cikin kai ne. Littafin yana gaban ka, idan ka sha baki sai ya ci gyaran ka, saboda yadda ya saba da yawan karantarwa. To wannan da shi ne magabata suka tsere wannan al'umma ɗin tamu. Amma galibi yanzu ga karantarwa ɗin ba kowa ya damu da karantarwa ba, aiki da ilimi ɗin ba kowa ya damu da shi ba. Wajen ikhlasi, galibin ɗalibai abin da ya sha musu kai, yana son a san shi ne wane, ya shahara, ya tara duniya, 'yan mata su so shi, ya tara dukiya, ya samu karbuwa da kaza kaza da sauransu. To su Thabit, wanda idan kana karanta tarihinsu daga cikin magabata, za ga rayuwarsu ba haka take ba. Sannan kuma Ibnu Abi Hatim, afwan, Abu Hatim da kanshi yana cewa asbatu ashabi Anas, mafi tabbatuwa da ƙarhin harda da ƙware hadisan Anas daga cikin ɗaliban Anas, ya ce shine Az-Zuhri, thumma Thabitun, ya ce thumma Qatadatu. Waɗannan daga cikin ɗaliban Anas su ne suka yi ƙware hadisan Anas saboda dukkan sauran ɗalibai. Al-Imam Az-Zuhri, Abubakar Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab Az-Zuhri, ɗaya daga cikin ɗaliban Anas kenan, ya ce shine asbatun nas daga cikin ɗaliban Anas. Ya ce sannan summa Sabit, sannan Sabit yake bi mai. Sabit ya lazimci Anas sosan gaske, ya fa'idantu da Anas sosan gaske, shekara shi 40 tare da Anas ibn Malik. Shekara 40 yana lazimtar Anas, yana koyan darasi, yana koyan tarbiyya, yana koyan hadisi, yana koyan fikihu, yana karatun addini. To kai shekarar ka nawa wajen malaminka kana karatu? Wanda wannan, kamar yadda muka sha gayi cewa, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka rasa a yau. Ɗalibai ba mu da haƙurin mutum ya maƙalƙale ma wani malami har ya kai inda ya ce, kai ba ni tunanin duniya yanzu akwai hadisi ko fiƙihun da na sani da baka sani ba, shi kana sallame ka. Wannan ana samun shi a lokacin magabata. Yanzu ga Sabit, Imamu Zahabi ya kawo wannan a cikin Siyar cewa shekarar shi 40 tare da Anas, 40 yana karatu. Ya ce sahibtu musahaba. Me musabaha? Mana ya makale mai, in ka ga Anas to za ga Sabit. To amma yanzu wani zai yi karatun wata 6, ko ya je wani ya karatu wata 3, ko shekara 1, ko shekara 2, ko shekara 4, shekara 5. Idan ya dawo sai ya ga duk ƙasar jahilai ne, ba wanda ya karatu ne. To sai a waye gari wannan ilimin nashi ya zamanto mai musiba, ya zamanto mai al'umma musiba. Wai malamai suka ce mai ƙaramin ilimi misalin shi kamar mutum ne ya zo wanka da ruwa wanda ba su isar shi, gashi ya yi dauɗa, ya yi ƙura, ya yi kaca-kaca. Ko da ya zo ya watsa ruwan, yana tada daudar ta tashi da kyau, sai ruwan suka ƙare. Kawai sai ya hito cikin jama'a yana ƙwambo shi, ai wallahi duk garin nan ba wanda ya tsaftar shi, kuma dauɗa ce ya tayar. To haka suka ce mai ƙaramin ilimi yake. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da malamai suka ambata a tarjama ta Thabit. Yana da riwaya daga sahabbai irin su Abdullahi ibn Mughaffal, yana riwaya daga su Anas ibn Malik, irin su Abdullahi Ibn Umar da waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi ma yana da ɗalibai da dama. Daga cikin ɗaliban shi akwai irin su Hammad ibn Salama ibn Dinar, wanda shi kuma shine asbatun nas fi Thabit ibn Aslam al-Bunani. Thabit yana da hadisan shi suna cikin kutubu sitta. Sannan ya rasu hijira tana da shekara 117. Waɗansu malamai suka ce 123. Ma'ana malamai sun yi saɓani akan adadin shekarun da ya rayu da kuma ma'ana shekarar da ya rasu. To wannan a taƙaice shine Sabit ibn Aslam. Sabit yake cewa an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik. Anas tarjama shi ta gabata a gare mu. Qala, Anas ya ce, inni la alu an usalli bikum kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Anan abubuwa guda uku ne wannan magana ta Anas take karantar da mu. Na farko, yana son ya ba su tabbacin cewa yana da ilimi dangance da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka tun da yana da wannan ilimin, su zo kawai ya ba su wannan ilimin, kada su yadda su yi hasara ga wanda ya iya sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya mutu ko su rasa shi, a waye gari ba su iya ita sallah ɗin ta Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan baya shiga cikin babi na tazkiyatun nafs. Me tazkiyatun nafs? Shine tsalkake kai. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsalkake kawunan ku, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shine ya sanin waye jin tsoron Allah. Kada ka zo ka tara jama'a kana nuna musu kai ka hi jin tsoron Allah, ka hi su taqwa, ka hi su kaza, ka hi su kaza. Wannan Allah ya haramtar da shi. Amma wannan magana da Anas yake yi a nan, kamar waɗanda suke gaban shi yana son ya nuna musu mahimmancin sanin sallah, na farko kenan. Sannan na biyu, yana son ya nuna musu cewa shi ɗin wa ya san sallah ɗin ba irin su ba ne, wanda su ba su ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya ce ma al'umma lokacin da ya masa habbai huɗu ba a Hajjatul Wada, ya ce falyuballighi shahidu minkumul ghaib, wanda baya nan, wanda ya halarto ya isar da saƙon a gare shi. Kenan kaga Anas yana son isar da wannan saƙon zuwa gare su. To mai yiwuwa su ba su san wannan kimar wannan abun ba, ko ba su san darajar shi ba. Shi yasa yake wannan magana din dan su san Mahimmancin abin da Anas yake ɗauke da shi don su zo su karɓa. Wannan da dama za a ga cikin sahabbai ana samun irin wannan. Za ka ji mutum ya hito kamar yana yaban kan shi, amma abin da yake so shine yana son nuna fallar wannan ilimin, mutane su zo su karɓa, kada su yi hasarar shi. Kamar yadda muka ce, Abdullahi ibn Mas'ud wata yana ce mutane, ce wallahi babu wata aya a Qur'ani duka izo 60 wadda bai san fassarar ta ba, kuma ya san ayar ina ta sabka, a lokacin da ta sabka, sanadiyar abin da ya sa ta sabka. Ya ce kai duk duniyan nan da ya san wanda ya hishi sanin tafsirin Qur'ani, kuma ana iya hawan abun hawa a isa gare shi, ya ce to da na haura kumi na je wajen shi. To kaga yanzu wannan idan ka kalla zahiri kamar ya yabi kanshi ne. A abin da yake so ya ce mutane shine ilimin tafsirin nan akwai shi a wajena, da haka ku zo ku karɓe shi, ba wai da nuhin tazkiyatun. Musamman malaman hadisi suka gadi wannan daga cikin malamai. Za ga mutum yana rubutu kamar yana yabon kanshi, shi kuma abin da yake so ya isar da shi na sako daban. Da haka idan baka fahimci saƙon nan sai ka ce kamar yana yabon kanshi ne. Sannan wannan abun yana ɗaya daga cikin abin da yana ɗaya daga cikin wannan gaba na ɗaya daga cikin abin da take karantar da mu, shi ne sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tara jama'a su koya musu sallah a aikace. Kamar yadda muka ce a babin arwalla za ga sabbai suna yin wannan, a babin sallah sahabbai suna yin wannan, a aikin hajji za ga sahabbai suna yin wannan. Za su tattaro jama'a ko da ba lokacin sallah ba. Ali ibn Abi Talib, kamar yadda yake a Nasa'i, wata rana kawai bayan ya gama sallar ma, ya yi sallah, sai ya ce a kamai ruwa arwalla. Aka kamai ruwa arwalla. Su da kansu wayanda suke gaban nashi suka fahimci cewa kawai yana son ya nuna musu ne yadda Annabi yake arwalla. Yayi arwalla sai da ya gama tsaf, sai ya ce musu to wanda yake son ya san arwallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ita ce arwalla ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Uthman ibn Affan radiyallahu an ya kira aka mai ruwa, aka kawo ruwa, yayi arwalla, ya nuna musu cewa haka Annabi yake arwalla sallallahu alaihi wasallama. Haka Abdullahi ibn Zaid ibn Asim Al-Mazini, lokacin da aka tambaye shi yaya Annabi yake arwalla, bai takaita da jawabi na baki kadai ba, sai da ya nuna musu a aikace yadda Annabi yake arwalla sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da yake karantar da sahabbai sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli, ya gwada musu a aikace, ya karantar da su da magana, har ya kai da ya hau mimbari ya yi musu sallah, ya ce na yi wannan ne don kusan sallata, don ku yi kwaikwayo da ni. Sannan ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To haka za ka zo ka gani a gaba su Abu Humaidin, tsakanin sahabbai za su zauna tsakaninsu suna tattaunawa. Abu Humaid sai an zo an zauna kusan sahabbai guda 10, ya ce musu na ku yi sallah. Suka ce kai Abu Humaid, yadda ka haɗu da Annabi haka muka haɗu da shi, yadda ka koyi sallah a wurin shi haka muka koyi sallah, to me hujjar ka ta cewa ka yi mu iya sallah kuma ka yi mu sanin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya tashi ya gwada musu a aikace. Su da kansu bayan ya gwada musu a aikace suka ce wallahi haka ne, ka yi mu iya sallar Annabi. To tun da daman su ba masu girman kai ba ne, ba 'yan jayayya ba ne, ba 'yan taurin kai ba ne. Abinda suke so kawai yayi da'awa, ya ce ya yi su iya, to kai sallah da a gani. Yayi a aikace kuma suka sallama cewa lalle haka ne. Haka su Malik ibn al-Huwairith, lokacin da suka koyi sallah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka koma garin su suna tara jama'a suna nuna musu yadda ake yi. To wannan sunna din, da zaran an samu kasawa ta ɓangaren malamai da ɗalibai da masu da'awa da limammai, to shi ke gadar da kaga mutane na ibada shekaru aru aru ba su iya ta ba. Yau duk masallatayyar mu, kar ka cire ko ɗaya, sunnatan wa bid'atan, ba masallacin da za a ce kayi sallah a ce dukkan su gaba ɗaya kowa irin sallar shi ta Annabi ce. Babu wannan masallacin. Duk yadda ka yi ƙoƙari din a wajen karantar da su, za a samu wani ɓangare wanda bai iya ba. To ballantana ka yi zaman ka. Yanzu akwai limamin da tun da aka gina masallaci aka ba shi limanci, shekara 10, 20, wani 30, wani tun yana samari har ya tsufa, amma bai taɓa juyowa ba ya ce ga yadda ake kabbara harama, ga yadda ake ruku'i, ga yadda ake sujada, ga yadda ake kaza. Ba ruwansu da wannan. Abin da ya sha mai kai, in ya juyo a watso zato ya yi addu'a jam'i game da a watsi. Wannan galibinsu wannan ne ya sha musu kai. To masu karantarwa ɗin kuma daga cikin al'ummar, sai su kuma galibi karantarwar da baki ne ake. Sai ka zo kana karatun Ahlari, ko kana karatun Ishmawi, ko Izziya, ko Risala, ko kana karatun littafin hadisi, Sai a ce tamadmada, ya kurkura baki, wastanshaka, ya shaka, wa ghasala wajhahu, ya wanke huska, wa yadayhi, da hannaye, ilal mirfaqaini, zuwa gwiwar hannu. In sallah ce a ce raka'a, yayi ruku'i, wa rafa'a min ruku'i, ya taso, summa sajada, yayi sujada. Kawai zaka malam yana gaya ma da baki, amma ya ake a aikace baya maka wannan bayani. Shi yasa kai kuma in ka tashi daga nan, in ka zo wajen aiki da abin da ka karanta, to yanzu za ka yi ala fahimika ne, ba ala fahimis salaf ba. Da haka sai kai arwalla yadda kai ka fahimta. To in aka zo aka samu wani wata rana ya zo ya bayanin yadda ake arwallar a sunnance a aikace, sai ka ce ashe duk shekarun da kai baka yi arwalla ba. Ko ba haka suke cewa ba? Galibi da kayi huɗu ba kai bayani sai a ce wallahi ashe ba mu iya arwalla ba. Me yasa ba su iya ba? Daga cikin su akwai wanda ba su ma taɓa karatunta ba ne, ba su taɓa tsaya gaban malami aka yi musu bayani. Akwai wanda ya zo ya zauna ya yi littafin, amma kuma malamin bai nuna mai a aikace ba yadda ake. To wannan sunna din dole sai mutane sun sake rayar da ita, a gwada musu yadda ake sallah, a gwada musu yadda ake wankan janaba, a gwada musu yadda ake masalla, ake magawa sallah, yadda ake magawa wanka, yadda ake sa gawa cikin kabari, yadda ake binne ta, yadda ake likkahoni. Duk waɗannan sai an karantar da mutane a aikace. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace yi, kuma bayan rasuwar shiga sahabban shi suna yi kamar yadda Anas yake wannan bayani ne. To sannan kuma wannan ya nuna kamar yadda muka ambata a baya cewa ilimi ana harnace shi da aiki da shi. Sannan kuma wannan ya nuna cewa na daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wannan hadisi yake bayyanawa, wani lokaci idan ya yi sujada, idan ya taso daga ruku'i, to yakan jima sosan gaske, har ma kakan iya cewa ya manta ne. To yanzu kaga wannan sunnar kusan ta mutu. Zai yi wahala ka yi sallah, wataƙila ma a rayuwarka baka taɓa ganin wanda ya wannan ba. To kaga wannan ta ɓangaren in ka taso daga ruku'i kenan. Haka in ka taso daga sujada, na biyu kenan. Na uku, a baya abin da al-Imam al-Albani ya ambata cewa kusan hatta masu aiki da sunnar ba kowa suke, shine idan liman ya je sujada, kar kowa ya motsa, kowa ya tsaya tsaf sai ya kai ƙasa ya yi sujada, sannan mutane su yi sujada. Haka sahabbai suke a lokacin Annabi. Amma mutanen mu yau, hatta cewa da Annabi ya yi, in liman ya yi kabbara ku yi kabbara, in ya yi ruku'i ku yi ruku'i, mutanen mu ba haka suke ba. Motsin liman ne suke aiki da shi. Shi yasa misali, da za ka zo ka tabbaka karatun da muka yi a makon da ya huce na cewa bar ka ɗaga hannunka ka aje sannan ka yi kabbara, wani da ya ka ɗaga hannun zai ce Allahu akbar. Yau ɗin na akwai wanda ya haka, ya riga ya kabbara harama, to kaga baya da sallah. Muna fahimta? Saboda haka mutane su daina gaugawa, ka tsaya ka bi liman. In ya ce Allahu akbar, sannan Annabi ya ce ka ce Allahu akbar. Bai ce da kaga ya motsa ba, dan mai ya san sunan da kai baka sani ba. Yanzu kaga in ka taso daga ruku'i, da ya halatta ka yi keta, in kana so duk sai ka bata sallar su. Saboda ka taso daga ruku'i ka ce sami Allahu liman hamida, to su yanzu ba jiran cewa Allahu akbar za su yi ba, a kawai sun san dai da an dan taso a wani dan wakati, dan lokaci kaɗan da za ka ɗauka kayan ka ce, to in kai tsayin ka ka ɗauki doguwar addu'a, to duk za su tafi. Inda ya halatta ka yawan kawai duk za ka gan sun yi sujada. Haka za ka ga mutanen mu suke, suna gaugawa su rige ka wajen sujada, su rige ka wajen ruku'i, su komai za su yi ƙoƙarin riganka. Kuma kamar yadda muka ga a baya cewa da mutum yana da hankali wanda yake wannan, in ka tsaya ka auna duk wa gaugawarka, shi din ne liman kake bi. Kuma duk gaugawarka ba za ka iya ce kai kawai shi kenan assalamu alaikum kawai ka tashi ka bar shi, ba za ka yi wannan. Tun da kenan ka zo ka bi jam'i ne kawai, ka yi haƙuri ka bi wannan limami din yadda ya dace. Sannan kuma wannan hadisi ya nuna an samu karamcin tabbaka sunna tun a lokacin tabi'ai. Akwai sunnonin da ba kowa yake tabbaka su ba, kuma su malaman daga cikin tabi'ai kullum suna yunkurin rayar da waɗannan sunnoni. Shi yasa a nan Sabit yake ma mutane magana cewa Anas ya kasance yana kaza da kaza, amma ku a yau ban gan ku kuna aikatawa ba. Sannan wannan hadisin ya nuna irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da kwaɗayi a wajen riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kwaɗaitar da mutane zuwa ga ita sunna ɗin.
Shi yasa Anas lokacin da ya zo za yi wannan, za yi sallah din, yake gaya mutane cewa zai yi musu ne irin yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. An Anas ibn Malik, hadisi na gaba an karbo daga Anas dan Malik, qala, Anas ya ce: ma sallaitu wara imamin qat akhaffa salatan wala atamma salatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce radiyallahu anhu: ma sallaitu wara imamin, ban taɓa sallah ba bayan wani limami, qattu, ko so ɗaya, akhaffa salatan, wanda ya yi kowa sassaucin sallah. Duk ka haɗa sallar wani da tashi, za ka ga tashi sallar ta yi sassauci. Wala atamma, kuma babu wanda ya yi shi cika sallah. In ka haɗa sallar shi da ta wani, ba za ka ga wanda ya yi shi cika sallah ba. Ya ce min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas yake so ya ce shine a duniya babu wani mutumin da ya taɓa sallah bayan shi wanda yake da sassauci a sallah, kuma yake cika sallah, ya kawo rukunai da wajibai, ya yi ta tsaf yadda Allah ya umarni, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na Anas, al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Adhan, babu man akhaffa salata inda buka'i as-sabi, da kuma yana cikin Sahihi Muslim a cikin Kitabu as-Sala. Anas ibn Malik tarjama shi ta gabata a gare mu. Babban abin da wannan hadisin yake isarwa na saƙo shine sassautawar Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah ga sahabbai ne da al'ummar musulmai, da kuma cika sallah a lokaci ɗaya. Waɗannan abubuwa biyu dole ne liman ya lura da su: yi ma mutane sassauci tare da cika sallah. Idan aka same ka kana tsananta ma mutane, kana jan su sama da yadda suke iyawa, to ka saba makarantarwa da manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka same ka kuma wajen sassaucin aka samu gargada a sallar, ba a samu ruku'i mai kyau ba, ko kuma aka samu matsala a cikin sujada ko cikin sauran ɓangarorin sallah, to har yanzu ka saba makarantarwa da manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka za ka yi musu sallah gwargwado yadda suke iyawa, ka sassauta, amma kuma a cika ruku'i mai kyau, a yi sujada mai kyau, komai a yi shi yadda Annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuskure ne ake samu waɗansu limamai za ga suna da gaugawa a sallah. Wani limamin yanzu idan ya yi ruku'i, kahin ka kai ya taso, idan ka taso kahin ka miƙe ya zarce, idan ka ce ka cin mai kahin ka kai ya taso. To sai ya zama to kamar ana korayya ce tsakanin liman da mamu, musamman a lokacin Ramadan, lokacin tarawihi. Za a ga limaman kowane da sunan shi: akwai ɗan dankaro, akwai jirgi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kuma mutanenmu sun yi son ina ne aka yi gaugawa sama da ko'ina, to can masallaci ya yi cika. To amma kuma da za a zo dukkan su a ce musu a cikin kuna son aljanna, eh, to a bakin ƙofa ko kuma a can sama tare da annabawa da siddiƙai da shahidai, zai ce maka Firdausi yake so. To amma kuma an ƙi aikin Firdausi ne. Yanzu a al'adance, a ɗabi'ance, a hankalce, duk mai lahiyayyen hankali idan aka ce ma wane ga mota guda biyu za a baka kyautar su ko za a saida masu, aka ce kaga wannan tana da matsala, in kai tahiya awa 1 da ita za ta yi zahi ta mutu, sai ka jira ta minti 30 idan ta yi sanyi sannan ka ɗora. Wannan kuma lahiyar ta kalau. In aka ce ka zaɓi cikin biyu ɗin, mai hankali wanne zai zaɓa? Ko da dabba ka zo saye, ai sai ka bincika ka zaɓa wacce ce mai lahiya, wacce ce mai mai, wacce ce mai kaza, wacce ce mai kaza. To amma me yasa wajen ibada, sallah wadda ita ce alaka tsakaninka da Allah, fa innal musalli yunaji rabbahu, zaka je ka kai sallarka inda ake halaka ta? Wallahi daga cikin mutanenmu akwai inda su da kansu da za su yi ma kansu adalci, in aka ce sallar su, su da kansu karɓi ta, ba su karbanta. To ka zo ka yi sallah bayan limamin da kai da kanka kake gai bayan da za ka karanta Fatiha bayan shi, kai da kanka kake gai cewa bai ruku'i mai kyau, bai sujada mai kyau, yana gaugawa, ba natsuwa, kuma ga mutum ya laƙe dole sai ya yi sallah bayan shi. Amma kuma ga inda ake sallah mai kyau, Amma abin da ya shafi ɓangaren duniya, sai ya zaɓi komai zai, sai ya zaɓi mai kyau. Idan lakwal zai yi, sai ya zaɓi mai kyau. Idan makaranta ce, sai ya zaɓi mai kyau. Idan zai arman mace, mai kyau. Idan gida ne, mai kyau. Mota ce, komai mai kyau, amma banda ibada. Kuma a haka mutum yake so ya samu aljanna. Saboda haka dole sai ya zamanto mutum yana da hirs, yana da kwaɗayi. Sallan nan wallahi idan kai wasa da ita, aka zo ta samu matsala kiyama, to duk abin da ya rage sai ya zama matsala. Dan manzo Allah ya ga hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito cewa abu na farko da za a yi ma hisabi gobe kiyama ita ce sallah. In ta gyaru, ta yi kyau, to ka kuɓuta, ka tsira, ka rabauta. Idan kuma ta lalace, to ka taɓe, ka yi hasara. Saboda haka kada mutum ya je ya gitta sallar shi inda za a halaka mai ita. Sannan su kuma alarammomi da limammai masu muraja'a da bayan Allah su ji tsoron Allah. Mutum ne ka hardace Qur'ani ko ka yi muraja'a, ka hardace waɗansu surori, kana son ka yi muraja'a, kawai sai ka saita mamu, kawai ya ta zuba ƙira'a, kai ta zuba ƙira'a har a samu waɗansu suna zubewa ko waɗansu suna kasawa. Wannan shi ma haramun ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi. Cewa in kana sallah, hadisai da suka wuce baya, akwai bayan kawai suke dattijawa ne, akwai wanda suke marasa lahiya ne, akwai mabuta buƙata da sauransu. Da haka sai kai tsaka tsakiya, mutum sai ya yi tsaka tsakiya. Sannan kuma wannan hadisi yana nuna tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Annabi yakan zo zai yi sallah, yana da niyyar ya tsawaitar, amma sai ya ji yaro yana kuka bayan shi, sai ya gajartar da sallah din, saboda ya san irin damuwar da uwa take samu idan ɗanta yana kuka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya siffanta Annabi: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Annabi yana tausayin al'umman nan, yana jinkanta. Haka kai ma ka zamanto mai tausayin al'umma, mai jinkanta cikin duk al'amuranka. Ya zamanto duk lokacin da wani abu al'umma ta buƙace shi a gare ka, to ka zamanto mai sassauci. A cikin karantarwa ne, a cikin limanci ne, a cikin wa'azi ne, a cikin kasuwanci ne, a cikin mu'amala ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da Annabi ya zamanto mai kaushin ɗabi'a, mai mummunan hali, to da mutane sun tarwatse sun bar shi. Yanzu akwai limamin da zai tsawaita, ya tsananta, wani daga cikin mamu ya ce mishi: "Wane, mu dattijawa ne, ka tsananta mana." Sai ya ce wanda bai iya ya nemi wani masallaci. To kaga wannan manzo Allah ya ce: "Inna minkum munaffirin", daga cikin ku akwai masu korar mutane. To haka wannan hadisi ɗin yana daga cikin abin da yake karantar da mu wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idodin usul. Malamai sukan ce al-maslahatu al-amma muqaddama ala al-maslahati al-khassa. Maslaha ta mutane ana gabatar da ita kan maslahar mutum guda. Ina muka samu wannan? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya samu damuwa ko kuma sanyin ran shi, jin daɗin shi, ba inda yake samun shi kamar idan yana sallah. Kaga wannan maslaha ce. To amma idan ya zo yana limanci ga mutane, zai sassauta musu, kar ya tsananta musu. Amma idan yana sallah shi kadai, a raka'a ɗaya ya ga damar ya yi Bakara, ya zo ya yi Nisa'i, ya dawo ya yi Ala Imran a raka'a ɗaya. To amma idan yana limanci ga mutane, baya musu haka. Saboda me? Sassautawa ga al'umma. Abin da yake kallo yanzu maslahar al'umma, ba maslahar shi ba ta shi kadai. To wannan ka'ida, wannan ƙasar tamu, ko ka ce kusan Afirka gaba ɗayanta, musamman ta yamma, yana ɗaya daga cikin ƙa'idodin da ya kamata a ce malamai da ɗalibai su zauna su yi hudubobi da muhadarori kan wannan ƙa'ida: al-maslahatul amma muqaddama ala al-maslahatul khassa. Kullum ka dubi abin da zai unhwani al'ummar ka, ba wai kanka ba. Idan shugaba ne aka ɗora, sai aka ce a cikin gari an samu matsalar huta, sai aka ce a bashi wuta, sai ce a ba al'umma, shi ɗin ya rasa. Saboda me? Akwai talakawa wanda ba su da kuɗin da za su iya sayan motar. Akwai talakawan da sai da wannan hutar, sai an kunna za su samu su yi aikin da za su ci. Shi kuma akwai ta ko babu ta, aljihun shi na iya sayan motar. Da haka sai kaddamar da maslahar al'umma akan tashi maslaha. Amma aksari yau mutane ba haka suke ba, sai dai ku talakawa ku ci kwakwa, amma shi kuma da shi da 'ya'yan shi da mata ne da dangi ne, ilimin su tsaftatacce ne, tuwahin da suke sa tsaftatattu, Lahiyar su, idan baya da lahiya zai kwashi 'ya'yan shi a kai su Turai, in shi ne baya da lahiyar, ko 'ya'yan ko mata ko sauransu. Da haka kullum kada ka dinga kallon maslahar ka kai, ka dubi maslahar al'umma. Umar bin Al-Khattab yunwa aka yi, kawai ya hana ma kanshi cin kayan daɗi, ya ce yadda talakawan nan suka wahala, to shi ma sai ya ji a jiki ne. Annabawa, dukkan wani annabi da ka sani, sai da Allah ya bashi addu'a ta musamman, aka ce yayi wannan addu'a, ya roƙi abin da yake so, Allah zai bashi. Duk annabawa suka yi addu'o'insu. Annabi ya ce amma ni tawa na aje ta, sallallahu alaihi wasallam, sai gobe kiyama. Gobe kiyamar ma ba dan kan shi ba, dan al'ummar shi. Muna fahimta? To waɗannan ma'anonin su ne mutanenmu ba su ji a yau a zuciyarsu, sai ga kowa yana wahala. A gida za a tashi, mutane sun tashi, wannan ya yi karatu, wannan ya yi ilimin boko, wannan ya yi ilimi na addini, wancan ya zama ɗan kasuwa, wannan ya zama mai aikin hannu. Sai a waye gari ɗaya ko biyu cikinsu Allah ya musu arziki, irin arzikin da da zai kalli maslahar gidan gaba ɗaya, kowa zai ci arzikin har a mutu. Amma sai ka isko shi da maɗuɗin kuɗi, miliyoyi, wanda har shi karan kanshi wataƙila bai ma san iyakacinsu ba. Amma sai ka isko kanan shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya yana wahala, ko ƙaunar shi tana wahala, ko baban shi na wahala, ko wani dange na kusa yana wahala, saboda abin da ya sani kawai shine nafsi nafsi. Kuma kamar yadda muka taɓa yi a gayi nan cewa galibi wannan tarbiyya din a ƙasashen mutum kana yaro ake cusa ma ita. Muka ce ku dubi yara idan suka taru wajen biki, za a ba su faranti ɗaya, su biyu ko uku, da za su zauna su ci a natse, za su ƙoshi har su bar shi watakila. Amma sai ka ga wannan ya kwashe, ya wawasa, ya zuba cikin kwanan shi, ya ruga da gudu ya yi gabas. Wancan ya hizgi horantin, daga ƙarshe har a waye gari horantin sai ya juye, abincin ya zube, sai a waye gari ba wanda ya samu abincin daga cikinsu, duka sun yi hasara. Me ya kawo wannan? Shine maslahatun nafs, gabatar da maslahar ka kai, amma sauran mutane suna so su wahala. Ko kuma ga misali mutum ne gwamnati ta ɗauko shi, an zo an aje shi, zo ka yi aiki, ana ma albashi a wata, amma bai damu da damuwar al'umma ba. An kashi a likita, amma idan ka zo ka kawo ɗanka baya da lahiya ko matarka ba ta da lahiya, za ya ci mutuncin ka, ya ma walaƙaici, ba ruwan shi da kai. Abinda kawai yake so kuma in ya zo zai ma magani, yaya zai yi amshi kuɗi gare ka aljihun shi ya cika. Amma wani lokacin ma maganin na ƙwarai ne bai damu ba, lala ne bai damu ba, ya dace a rubuta bai damu ba, abin da ya sani kawai maslahar kan shi. Idan aka zo aka ba shi wurin ajiyar kuɗi, kahin alalaba ya wawashe kuɗin. Idan ba a nan ƙasashen mu sai ka an ce mutum guda ya saci miliyar 1, mutum guda ya saci miliyan 500. Kuma ɓarawo kowa ya sani ɓarawo ne, ya hau babbar mota, kuma in zaɓe ya zo ya yi muku ƙarya, kuma ku taɓa mai, kuma ku sake zaɓe ne. Haka za ga al'ummar mu take rayuwa. Abinda kawai mutane suka sani almaslahatu alkhasa, ba ruwansu da maslahar al'umma, kawai kowa kan shi ya sani. Tun ba zo kiyama ba ana nafsi nafsi. To ya ga zo kiyama kaga al'amur shi daman can haka yake. Sannan wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin abin da yake karantar da mu. Wannan ya nuna tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masallatai da ba na Annabi ba. Ma'ana akwai waɗansu daga cikin sahabban da karatunsu ya yi karatu tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna da masallatai da suke limanci, kuma irin su Mu'adh ibn Jabal da makamantansu. To bari mu ribaci wannan mu tattauna wata mas'alar da ana cece ku ce akan ta, musamman in kwanakin da suka wuce a cikin nan ƙasar, cewa duk masallatayya a mai da lokacin kiran sallar su ɗaya, lokacin sallar su ɗaya. To kaga wannan ya ci karo da sunna. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce duk masallatayya dole su yi sallah lokaci ɗaya ba, Annabi bai ga wannan ba. Kuma hasili wannan yana cin karo ma da maslahar addini. Saboda me? Idan muka ce yanzu garin nan duk masallatayya ana sallah ƙarfe ɗai daidai, to duk in kai jinkiri, to bayan da za ka samu sallar jam'i kuma kenan. Shi kenan da ka riga ka rasa sallar jam'i, to kowa ma ya rasa sallah. Mana da an riga an yi sallah guda ɗaya, to duk wanda bai samu wannan sallar ba, to ya rasa jam'i kenan. Shi yasa kuke gani a lokacin Annabi din sallallahu alaihi wasallama, Mu'adh yake zuwa masallacin Annabi ya sallar isha, sannan ya koma unguwarsu ya yi sallah. Ashe kaga lokacin mutanen unguwarsu da lokacin unguwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, masallacin Annabi ba ɗaya ba ne. Saboda haka kuskure ne a ce wai an tara mutane gaba ɗaya A ce an samu su lokacin sallah guda ɗaya, wannan ya ci karo da sunna. Ko kuma a ce a sa kiran sallah guda ɗaya, kamar yadda kake gani waɗansu ƙasashe suke, sai a ce misali garin nan ina ne masallacin gwamnati ko ina ne masallacin masarauta, to daga can za a sa lasfika. Idan ladan guda ya kira, to sauran masallatai a duk sai dai a ji lasfika na tashi can. Kaga shi ma wannan ya ci karo da karantarwar sunna, saboda wannan ladani ne, wancan ladani, in sun yi kiran sallah kowanne zai samu wannan lada. To amma yanzu wannan duk an hana su, an ɗora ta ga mutum guda. To kaga wannan duk suna daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutane suna lura da su. Sannan wannan hadithi din suka ce yana nuna cewa ya halatta wanda ka yi shi daraja ya baka sallah. Tun da kaga su Anas ibn Malik, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna sallah bayan tabi'ai. Muna fahimta? To amma kuma da sahabban da tabi'an, wane wani? Sahabbai sun yi su. Da haka ta juzu imamatul mafdul ma'a wujudil fadil, wanda aka yi shi daraja yana iya limanci tare da cewa akwai wanda yi shi daraja din. Misali, malami ne da ɗaliban shi, ga malam ɗin ga ɗalibai, sai wani ɗalibi ya bada sallah, ja'iz, ya halatta. Muna fahimta? Sannan ko kuma a ce a ga shugaba ga wanda ba shugaba ba, wanda yake kasan shi sai ya yi limanci. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke ja'izi ne tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance sukan yi haka, musamman a lokacin sahabbai. Hadithi mai bi wannan malai ce an Abi Qilabata Abdullahi bin Zaid al-Jarmi al-Basri. An karɓo daga Abu Qilaba, shine Abdullahi dan Zaid al-Jarmi al-Basri, dan garin Basra. Qala, yace ja'ana Malik ibn al-Huwairith, yace Malik ibn al-Huwairith ya zo muna fi masjidina hadha, a cikin wannan masallaci din namu. Fa qala, yace inni la usalli bikum, ni Malik ibn al-Huwairith zan yi muku sallah, zan tara ku jama'a ku kalli yadda zan yi muku sallah din, amma wa ma uridu salata, manuhata ba wai sallah bace, ma'ana ba lokacin sallah ne ya zo ba za yi sallar farilla ba, kuma nafila ce yake so yayi ba, amma kuma zai yi sallah din. Me ya maqsudi da manuha din? Usalli kaifa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, ina so in muku sallah in gwada muku yadda naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Fa qultu li Abi Qilaba, mai riwaya din sai ya ce na ce ma Abu Qilaba, wanda yake riwaya din daga Abu Qilaba shine ɗalibin shi Abu Ayyuba Sakhtiyani. Shi Abu Ayyuba Sakhtiyani su ne shi Abu Qilaba yana gaya musu cewa Malik ibn al-Huwairith ya zo a masallacinsu, ya tattara su, ya ce zan muku sallah in gwada muku yadda Annabi yake sallah sallallahu alaihi wasallama. Shine to sai shi Abu Ayyuba Sakhtiyani yake cewa, Abu Ayyuba As-Sakhtiyani yake ce ma Malik ibn al-Huwairith, to ka gwada mana, yake ce mishi kaifa kana yusalli, to yaya Malik ibn al-Huwairith ya kasance yana sallah? Qultu li Abi Qilaba, Ayyuba Sikhtiyani yace sai na ce ma Abu Qilaba kaifa kana yusalli, to yaya Malik ibn al-Huwairith ya kasance yana muku sallah? Faqala, sai shi Abu Qilaba ya ce mithla salati shaykhina hadha, irin yadda kaga wannan dattijo, ma'ana akwai wani dattijo kusan su, ya ce yadda kaga wannan dattijo din yana sallah, to haka ne Malik ibn al-Huwairith yake sallah. Wa kana, ya kasance, yajlisu, wa kana yajlisu, yana daga cikin abin da ya kasance din yana yi wanda suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yajlisu, Annabi yana zama, idza rafa'a ra'sahu min as-sujud, idan ya dago kanshi daga sujada, qabla an yanhada, kahin ya miƙe. Ma'ana Malik ibn al-Huwairith ya karantar da su cewa, ko yana daga cikin abin da Malik ibn al-Huwairith ya yi musu, idan ya taso daga sujada baya miƙewa kai tsaye sai ya zauna. Haka wannan dattijon da Abu Qilaba ya gwada ma Ayyuba Sakhtiyani, shi ma haka yake yi. Da shi wannan dattijon da Malik ibn al-Huwairith, duk abin da suka dogara a kan shi a wajen bayanin wannan siffa din shine Annabi ne yake haka.
Sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da malaman fiqhu ke kira jilsatul istiraha. Muna fahimta? Jilsatul istiraha, wannan sunan ba annabi ne ya kira ta da wannan suna ba, malaman fiqhu ne suka sanya mata wannan suna, jilsatul istiraha. Me ma'anar jilsatul istiraha? Shine zaman hutu. To kaga duk da an sa mata zaman hutu, ba lalle ba ne ya zaman to kaga shi kawai suna ne an sa shi wanda dan ka gane idan an ka kira ta ga abin da ake nuhi. Sai ya ce arada bi shaykhihim, abin da yake nuhi da malamin dattijan nan da ya ce misla salati shaykhina hadha, ya ce wanda yake nuhi da shaykh ɗin nan nasu shine abawa yake a wajen ku, Aba Buraid Amr ibn Salima aljarmi. Wa yuqalu, waɗansu kan ce Abu Yazid ko Abu Buraid ko Abu Yazid. Amru ibn Salima shine wannan dattijan da Abu Qilaba yake ce ma Ayyuba Sakhtiyani irin sallar shi ce Malik ibn al-Huwairith ya gwada musu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Azan, babu man salla bin nasi wa huwa la yuridu illa an yu'allimahum salatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa sunnatahu, da kuma babu tamaninati hatta yarfa'a ra'sahu min ar-ruku, da babu al-mukthi bayna as-sajdatayn, da babu man istawa qa'idan fi witrin min salatihi thumma nahar. Wannan babu ne mai kyau da Imam Bukhari ya karanta, babin da yake nuna wanda bayan ya taso daga sujada ta biyu ya zauna ya daidaitu a cikin witiri a sallar shi. Ina ma'anar witiri? Shine a raka'a ta farko da kuma raka'a ta uku, sai da ya zauna ya daidaitu, thumma bayan wannan nahada sai ya tashi. To dama jisatul istira ana yin ta waɗannan wurare ne. In sallah ce mai raka'a biyu, za ka yi ta a raka'a ta farko. In mai raka'a sama da biyu ce, uku ko huɗu, sai ka yi ta a raka'a ta farko da kuma raka'a ta uku. Wannan ita ake kira jilsatu al-istiraha. Tayyib, wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa tambihun: أخرج صاحب العمدة هذا الحديث وهو ليس عند مسلم من حديث مالك ابن الحويرث. Malam mai Umda ya kawo wannan hadisi a cikin Umda. Ka'idar Umdatul Ahkam shine kawo hadisan da suke muttafaqun alaiha. To wannan hadisin babu shi a wajen Muslim ta ɓangaren riwayar Malik ibn al-Huwairith. Baya ma'ana babu, bai cika sharaɗin ba malam ɗin. To sannan abin da ya shahi tarjamar ruwa ta ɗin, na farko muna da Abu Qilaba bi kasril qaf, ba Abu Qulaba ba, kamar yadda na ji wani wanda ya matsa da ya Ahlus sunna raddi, amma haka yake karanta wannan suna. Kagan ka tashi mai jafa'i, kaga wannan suka ce ba sai an yi mai raddi ba, ya je har ya iya sunan malamai sannan sai ya zo ya mai raddi. Abu Qilaba shine Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi. Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi basriyun tabi'iyyun thiqa. Wani yana daga Basri, dan garin Basra ne, sannan kuma tabi'i ne thiqa, yana ɗaya daga cikin amintattu. Sannan wal fuqaha, yana ɗaya daga cikin malaman fiqhu wanda sun kware a fiqhu sosan gaske. Sannan kuma kathirul hadith, malami ne, hadisan shi suna da yawa sosai. Sannan kuma yana da takatsantsan sosai. An neme shi ya zo ya zama alkali a garin Basra, ya yi gudu sai Sham. Wannan da ya alkalancin da yau wani har cin hanci yake dan ba da dan a ɗauke shi. Aka kira shi, zo ka zama alkali garin Basra, sai ya ƙaura. Aka neme shi aka sai da aka shi a Sham, yana ta kan shi. Saboda me? In ka zo kai alkalanci, ko ka ciro ma kanka tiken jahannama ko kuma na aljanna. To kana iya kana da kirki ne, amma bayan ka shiga shi ɗaya rinjaye ka, wani ya zo ya ta zungura ma kuɗi, kai kuma kai ta karkacewa. Da haka to na shiga ban ɗauka ba, ban shiga ba, ya haika ce na shiga ban ɗauka ba. Shi yasa ya ta kan shi, tunda ana iya rayu ba tare da an yi alƙalancin ba, kuma ya kwammaci ya bar garin sama da a ce ya karɓi wannan kujera ɗin ta alƙalanci. Ya yi riwaya da dama daga cikin sahabbai, kuma tabi'ai da dama sun yi riwaya daga gare shi. Hadisan shi suna cikin kutubus sitta, yana daga cikin rijal ɗin kutubus sitta. Ya rasu hijira tana da shekara 106 ko 107, kamar yadda waɗansu malamai suka ambata.
Amma Malik ibn al-Huwairith, Malik ibn al-Huwairith ɗaya ne daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malik ibn al-Huwairith al-Laythi, Abu Sulaiman, asulin garinsu yana cikin Bahrain a yau. Sun hito ne daga wajen Bahrain. Da suka fito daga wajen Bahrain suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka musulunta. Da suka musulunta, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, suka zauna a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen kwana 20 suna koyan addini, sallah, abin da ya shafi tsalki, harkar tauhidi, harkar fiqhu, rayuwa ta yau da kullum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lura da kwanakin da suka ɗauka, kuma ya kasance mai tausayi ga mutane. Sai ya ce musu, ku zo ku koma gida, sannan abin da kuka koya nan na karatu, in kun je gida sai ku karantar da mutane. To Malik ibn al-Huwairith na daga cikin karatun da ya ɗauka kuma ya je ya ci gaba da yaɗa shi can garinsu, akwai jilsatul istiraha a ciki. Saboda kaga ba ka da yancin ka ce muna wai jilsatul istiraha saboda Annabi ya tsufa ne ya yi ta, ko jilsatul istiraha saboda kaza, saboda kaza, saboda tunda Malik ibn al-Huwairith da ya zo suka yi karatu, Annabi ya ce ya je ya karantar da shi da yan uwa ne, suka je suka karantar. Kuma haka yake bibiyar mutane, kamar yadda ke a wannan hadisin, yake tattaro mutane ya ce musu, ku zo gwada muku yadda Annabi yake sallah, kuma ya kwatanta musu yadda Annabi yake jilsatul istiraha. Wannan ya nuna su ɗin sahabbai fahimtar su shine ba cewa Annabi dan ya tsuho ba yake yin ta, saboda inda saboda tsuha ne, in an zo nan sai ce to in mutum ya tsuha sai ya jilsatul istiraha, wanda bai tsuha ba ba zai jilsatul istiraha ba. Shi ya rawaito hadisin da haka ya yi kasarin ma'ana dai. Muna fahimta? Wanda a yanzu lokacin mu ya ƙure, ba za mu iya bayani ba akan jilsatul istiraha, amma gobe insha Allah ta'ala darasin gobe gaba ɗaya kaf za mu yi shi kan jilsatul istiraha da matsalolin da suke da alaka da ita. Allah shi kuma sai ku sake sakaci irin wanda kuka yi a baya, kasa ta ɗin ya ɓace. Mun fahimta? Tayyib, a ne ya kamata mu kwana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.